آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Ina ga mai tambaya yana nufin idan liman na huɗuba, lokacin da yake shigowa juma'a, daga ina ya kamata ya shiru? Daga inda ya fara jin huɗuba, sai dai inda daga can nesa anguwa ne, ma'ana inda ya fara iso masallaci inda mutane suke, to daga nan zai shiru. Misali, yanzu akwai mamu a haraba, kai kuma ka samu ciki za ka shiga, ba za ka ce a haraba za ka yi ta hira ba. Ai wanda suke haraban su ma suna jin huɗuba, kuma kai ma ya kamata ka ji. So da haka kafin ka samu wurin zama kai shiru. Amma in daga nesa kake, kana unguwa, kana jin wani abu, wani abu ba ka ji, to kaga wannan za ka iya yin magana. Amma kana zuwa masallaci inda sahu ya zo, to lallai kai shiru, ka saurara, kuma ka bar masu sauraro su masu saurara, ba za ka yi magana, domin kana jin huɗuba a wannan lokacin, kuma huɗuban kana jin komai da komai nata. Amma in daga nesa ne rabi da rabi, to kaga wannan sai ka iso kenan. Wannan ba za ce ba za ka yi magana ba, sai ka iso masallaci, ko da baka shiga cikin haraba ba, in dai akwai mutane kuma kana jin duk abin da ake yi, to sai ka saurara, domin za ka hana wasu sauraro, ko da kai baka nitsu za ka fara sauraron huɗuban ba. Na'am.
Malam, wannan ya ce, assalamu alaikum malam. Ya ce mutum ne yake ɗaukan ɗawainiyan iyayen shi na abinci, sai yanzu ya yi aure ya ci gaba da ɗaukan ɗawainiyan, sai wani ya ce mishi ai idan baya kawo musu abincin gidan shi ya yi laifi. Ya ce shin hakan gaskiya ne?
A to, ɗaukan ɗawainiyar iyaye yana sauka ne don ka yi aure? In dai ba su da shi, wajibinka ne ka ciyar da su.
Ya ci gaba da ɗaukan ɗawainiyan, amma sai aka ce wai daga abincin gidansa zai ringa kawo.
Ba wai ya ci gaba da ɗaukan ɗawainiya amma aka ce wai sai daga abincin gidansa, a'a. In dai yana kai musu abinci, ba lallai sai abincin gidansa. Misali, unguwar ba ɗaya ba ne, sai su kuma yake musu cefene, ana girki a gidan, to ba dole sai ya ɗauko na gidansa ya kawo ba. Amma idan a kusa da kusa suke, shikenan sai ya ɗauki na gidansa ya kawo in hakan ɗin zai yi. Almuhimmu dai abin da yake wajibi shine ciyar da su. Yawa, ya ba su abinci da sha da tufafi in ba su da shi, wannan wajibi ne a kansa, ko ya yi aure ko bai yi aure ba. Kenan kafin ya yi aure yana musu cefene, yanzu kuma sai ya aure, sai a ce to yanzu ba cefene zai ba, sai abincin da ya ci a gidansa dole sai ya ɗauka ya kawo musu? Ba wanda ya wajabta masa wannan.
Malam, wannan yake cewa mahaifinsa ya rasu tsawon wata 2, yana ayyukan alkhairi, yana tawassuli da su, yana mar addu'a. Ya ce amma malam bai taɓa kai masa ziyara ba a makabarta, shin hakan ya yi?
Ziyarar makabarta ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. Suna yana masa addu'a, yana yin abin da ya kamata, ba lalle sai ya je makabarta ba, amma ya samu zuwa makabarta zai gane kabarin inda yake, yana da kyau ya kai ziyara ne, don ziyarar kabari mustahabbi ne. Amma addu'an ita ce muhimmiya, kuma duk inda kake, ko ba akan kabarin ba, duk inda kai addu'an Allah ta'ala zai karɓa. Na'am.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam. Ya ce malam, ina son aikin ɗan sanda, amma mahaifina ya hana ni saboda wai akwai cin hanci da rashawa a ciki. Shi kuma yana da kyakkyawan niyya wajen shiga aikin ɗan sanda domin ya yi gyara. Ya ce zai iya bijirewa mahaifinsa ya yi aikin?
To babu wata sana'a ne a duniya sai ta ɗan sanda? Tunda mahaifinka ba so, shikenan. Ai sana'o'i suna da yawa, duk sana'a da za ka yi ba sai aikin ɗansa. Kowace sana'a mahaifinka ya ce baya so, akwai illan da ya hango kuma bai yadda kai ba, to in kai wace albarka za ta yi? Sai ka haƙura kawai. Shi ya san ka, ya ce akwai cin hanci da rashawa, kuma ya san halin ka, kila kai da ka shiga ma za ka dulmiya ne cikin cin hanci da rashawa ne. Sai ya ce ba za ka yi aikin polis ba, to sai ka ce za ka yi, in kamar tawaye ka je kuma kai ta cin haramun kuma ba, ina abu zai albarka? Saboda haka ka bi abin da mahaifinka yake son kai. Sana'an da in wannan sana'an ya ce bai yadda ba, sai ka canja wata sana'a. Ai sana'a ce. Wani kuma za ka ga wani mahaifin da kansa ne yake nema ɗansa aikin ɗan sandan don ya ga ya dace da shi. Su kuma sun ga aikin ɗan sanda bai dace da kai ba. Kowa da irin aikin da ya dace da shi, kowa da irin sana'an da ta dace da shi. Na'am.
Wannan kuma ya ce malam, a ma'aikatarsu ake bashi kuɗi na riba, shin ya zai yi da wannan kuɗi ɗin?
To wace ya karɓa? Ana ba kuɗi na riba, sai ka ce haramun ne, ka ƙi karɓa. Sai ka karɓa ka tambaya kuma ya za ka yi da shi? A sai ka ce ma ita cin riban kenan. Ai ka karɓa kawai ka ci riba, kana karɓa sunanka mai cin riba. Ba wai sai ka ci da bakinka ba. Sawa'un kyauta kai da shi ko amfani kai da shi ko ma mai kai, in dai ka riga ka karɓa to sunanka mai cin riba kawai. To da ka kar ka karɓa, tunda ka san riba ne haramun ne, sai ka ƙi karɓa. Kai ba ruwanka, ba ka buƙatar riba. Na'am.
Ya ce a yi masa bayani menene bambancin aikin hajji da umra ta wajen falala da lada.
Wato ai bambancin da yawa, aikin haji ya fi aikin umra falala. Abu na farko, aikin haji farilla ne, umra kuma nafila ne. Ko ka ce wajibi ne ma dai bai kai aikin haji zama wajibi ba. Sunna ce mai ƙarfi ko wajibi ne, amma aikin haji kuma rukuni ne na musulunci. Saboda haka ayyuka da suka zama wajibi ko rukuni sun fi na farilla, sun fi na nafila ko wajibi da bai kai su ƙarfi ba. Saboda haka ba za ka haɗa falalan aikin haji da umra ba. Sannan akwai hadisin da manzon sa ya ce al'umratu ila al'umrati kaffaratu lima bainahuma wal Hajj al mabrur laysa lahu jazaa'u ila janna. Umra tsakanin umra da umra yana yafi laifuka. Sai aikin haji kuma aka ce aikin haji karɓaɓɓe sakamakon sa aljanna ne. To kaga a nan ma an bambanta. So aikin haji yana gaba da umra a kasan abin nan a falala, saboda kasancewansa wajibi ne kuma rukuni ne na addinin musulunci, amma kowanne yana da falala a cikinsu.
Malam, limami ne yake sallah, ya yi raka'a biyu ya zauna, sai wasu mutane biyu a bayan shi sai suka ce subhanallah. Ya miƙe sai ya ƙara raka'a ɗaya, sai ya zauna ya sake zama, sai kuma can daga baya wasu suka ƙara yin subhanallah, suna ta ɗaga murya. To sai abun ya rikita shi, ya juya ya ce menene yake faruwa? Aka ce masa raka'a uku yayi, bai kai huɗu ba. So don haka sai ya tashi ya cika ta raka'a na huɗu, sai sujjada badi. Ana ta hayaniya dai a masallacin, wai wannan sallar nashi ta yi?
Farko dai bai kamata ya yi magana ba. Idan ma mu sun saba, ka sai ka tafi akan abin da kake da yaƙini a kansa. Wannan ya ce ka tashi, ka zo zama, wannan ya ce subhanallah, ka zo tashi, wannan ya ce subhanallah. Shikenan, kai a zaton ka zaman ne ko tashi, sai ka yi amfani da abin da ya rinjaya a zaton ka, sai ka tashi ko ka zama. In ka gama sallan ka sai a tattauna me yake faru. In bai wuce kalma biyar aka yi ba sai a gyara sallan, ya wuce kalma biyar kuma shikenan. Saboda ka ba a magana ana sallah da gangan, sai dai idan an sallame ana zaton sallah ta cika aka yi magana, in ba ta wuce magana biyar ba to ya halatta a gyara sallah. In kuma ta wuce biyar shikenan. Yanzu ya ce ana ta hayaniya a masallaci. Manzalar sa sama ya yi sallah, hadisin Zulyadaini, ya yi sallah sai ya sallame daga raka'a biyu. Sai Zulyadaini, Abubakar da Umar duk sun ga kwarjinin su masa magana, ko wahayi ne ya sauka wa sani ba. Zulyadaini sai ya ce ya Rasulullah, a qusirati salatu am nasita? An rage mana sallah ne ta zama raka'a biyu don sallan azhar ne ko da asar? An rage sallah ta zama raka'a biyu ne ko ka manta ne? Kaga magana ɗaya kenan. Manzo sama ya ce ko ɗaya bai kasance ba, ban manta ba kuma ba a rage sallah ba. Kaga magana biyu. Zulyadaini sai ce akwai ɗaya, ya ce to ka manta ne dai kenan, don an rage kan kaga bai zai manta ba. Ya ce to ka manta ne dai kai sallah bai daga biyu. Kaga magana nawa kenan? Hudu. Sai huɗu dai. Manzo Allah ya yi abin nan, Zulyadaini ya yi magana, manzo Allah ya yi ya ce ba haka ba. Zulyadaini ya sake yin magana, o uku kenan ko uku. Zulyadaini ya sake yin magana, ya ce a ɗaya daga ciki ya kasance a wata ruwa, a wata ruwa ya ce to ka manta ne. Kaga uku kenan. Sai manzo Allah sai kalli sabon sai ya ce abin da Zulyadaini ya faɗa haka ne? Kaga nawa kenan? Hudu. Sai sahabbai suka ce eh haka ne. Kaga nawa kenan? Biyar. To iya biyar. Wannan shine abin da aka halatta. In ya wuce biyar to wannan surutu hayaniya ne, an yi hayaniya a masallaci. Saboda haka guda in ya wuce biyar ba su da wani ma'ana, an masallata ɓaci, sai dai a saki. Wannan shine asalin rafkanuwa a sallah. Wa aslu sa'i fil af'ali hadithu dhil yadaini fi su'ali li'annahu salla alayhi Allah min ba'di al-insirafi qad atahu wa qala ya rasul rabbin nasi aqusira salatuna am nasi? فنطق النبي بالصواب فقال يا معشر الأصحاب أحق ما يقول ذو اليدين؟ قالوا نعم يا سيد الكونين. فرجع النبي للصلاة وتمها بأحسن الهيئات، فبقي سنته مؤبدة لكل مقتد به ومقتدى. To da haka wannan shine asali. In ka wuce biyar baka da hujja. Nan ma sai an sallame, ana zaton sallah ta cika, a sai bata cika ba, sai aka yi magana ba ta wuce magana biyar ba, to sai a tashi a cika ta. Amma ana cikin sallah kawai mutum ya zai ce raka nawa muka yi, raka nawa muka yi. Duk da wasu malamai sun ce halatta, amma zancen mafi inganci bai. Ka ce raka'a, ka tafi akan rinjayen zatonka. In ka tashi in raka'a huɗu ne, kana zaton biyu ne ko huɗu, ka miƙe mana. In ka zo miƙa za a ce subhanallah, yanzu ka tabbatar huɗu ne, sai ka tsalla. In kana tsammanin uku ne ko huɗu, ka yi wanda ya rufe rinjayen zatonka. In miƙewa kai, in zama ne za a ce subhanallah, in zama ne kuma wurin miƙewa ne za a ce maka subhanallah.
Kaga ka akwai da za a gyara. In duka ya gagara, ka yi amfani da mafi rinjayen zaton ka. In kaga sun yi saɓani mamun, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, ka zauna su ba lai, ka tashi su ba, to wanne za ka bi? Sai ka bi abin da kai kake ganin shi ne. Bayan ka gama sai ka ce me ya faru? Ce ai sallan ne bata cika ba. In sun ittifaqi shikenan. Ka ce ni na ganin ta shiga, a bata cika ba. Kar dai ya wuce magana biyar, sai a tashi a cika tata. In kuma ta yi daidai, su ne suka yi rafkanuwa, shikenan sallah ta yi daidai. Na'am.
Wannan sujada ba'din nashi da ya yi sujada ba'di daga ƙarshe ko?
Na'am. Waye?
Shi limamin bayan sun
A in ya gama ya gama maganar sujada. In ya gama, in ya cika ta, in da bai cika ba sallah ya cika ta, zai sujadan ba'di, saboda ya yi ƙarin sallama a inda ba a muhallin ta yake ba. Ko sallah ta cika, shi kenan.
Ok, shi kenan, sun yi hayaniya da yawa.
Wai sun yi hayaniya da yawa a tambayan, shi kenan ai ba maganar sallah, ka sa hayaniya a cikin sallah.
Na malam mai tambaya wannan ya ce, assalamu alaikum malam. Ya ce malam, ɗan zina an ce baya yin gado. Ya ce to wannan kan nassi ne na ƙur'ani ko hadisi ko ijma'i ko ƙiyasi nawa ƙiyasi?
To Qur'ani da ya ce ɗanka ne zai gaje ka ko? To in kai zina da wata mata ta haihu, ai ba ɗanka ba ne, saboda alwaladu lil firashi wa lil ahiri hajar. Manzo sama ya ce ɗa namiji ne, wanda in kai ba mijin mace ba ne ba za ka yi ɗa da ita ba. To shine malamai sun yi saɓani, idan har shi wanda ya zina da ita bai yadda ɗansa ba ne, duk an yi ijma'i ba zai gado ba. In ya yadda ɗansa nan ne aka yi saɓani, mafi yawan malamai bai zai gado ba, wasu kuma suka ce zai. Zance mafi inganci ni aure na bai zai yi gado ba, saboda ba aure aka yi aka same shi. Saboda haka amma zai gaji uwarsa, ba zai gaji wanda ya zina da uwarsa aka yi cikinsa, saboda manzo sama ya ce ɗana miji ne, shi ko ba miji sunansa ba. Qur'ani kuma ya ce ɗa ake bawa gado, ɗa zai gaji babansa, shi ba babansa ba ne a shari'a. Saboda haka kenan sai dai ya gaji uwarsa, uwarsa ta gaje shi, amma ba gado tsakanin kwarton uwarsa ko farkan uwa wannan wanda ya zina da uwarsa. Na'am.
Na malam, wannan mai tambaya ce, assalamu alaikum malam. Ya ce malam, me ne gaskiyar karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a? Don ya ji wasu suna inkarin karantawa.
To ai hadisi ne, wanda ya karanta ayoyi 10 na farkon Suratul Kahfi ko ƙarshe, umina minad Dajjal, za a amintar da shi daga sharrin Dajjal. Ba laifi a karanta, hadisi.
Wannan kuma ya ce kuɗin kaya ne ya ƙaru, shi kuma yana da tsoho, haramun ne shi ya ƙara na shagonsa?
Ai mun sha amsa wannan tambayan cewa halal ne. In baka ƙara na shagon ka ba, in ya faɗi ba za ka rage ba ne? Alkharaju bil zaman. Da za ka sai ka 10,000 sai da 5,000 a kasuwa, bayan da kai ya dole 5,000 za ka saya. In ka saya 10,000 ya da 15,000 a kasuwa, sai ka ƙara 5,000. Idan kayan ƙwaya biyu ne a wurinka, sai ka sai da su tsohon farashi, yanzu in ka je saya ƙwaya ɗaya za ka saya. Shikenan ƙwaya ɗaya nan sai farashin ya ninka, in ka sai da shi ba za ka iya sayo ƙwaya ɗaya ba, shikenan jarin ka ya karye, sai ka je ka zauna. Kai ka kyautata mutane, kuma za ka je ka miƙe kafa ka zauna, ba ka da jari. To ka ga shari'a ba ta haramta ba, yan kasuwa sun san wannan. So da haka duk lokacin da aka kaya tsada, to kai ma ka ƙara, riban ka ne ya ƙaru. In baka ƙara ba kuma, to jarinka zai dinga raguwa, zai dinga raguwa har ya zo ya ƙare. Kaga ka faɗi ne ko ka ci riba? Kaga faɗuwa kai. Kuma shari'a bata haramta ba, dama ba a ƙayyade riba an ce sai lalle kaza ba, ballantana ne ya ƙayyade maka riba. Kuma babu inda aka ce in ka sai kaya da arha, in ya ƙara kuɗi wai haramun ne kai ka ƙara. Duk duniya ba wannan littafi, babu inda aka faɗi haka, yadda mutum ya shata ya faɗa kawai, ba haramta ba. Yawa akwai wanda aka haramta a kasuwanci sanannu, amma wannan baya ciki. Amma in kai ka ga dama, dila ne babba, sai ka ce kayan da na siya da arha, in sabo ya ƙara kuɗi dan sai da sabon, ai tsohon a farashin da, sabon sai da shi a farashin yanzu, to wannan ka kyauta, kyautatawa ne irin naka, amma ba dole ba ne. In kai haka babu laifi. In kana da jari sosai fa nake baka wannan shawara, amma baka da jari, na tabbata karyewa za ka yi in ka ce za ka yi haka, ba inda za ka je. Saboda haka 'yan kasuwa sun san wannan. Na'am.
Na malam, wannan ya ce assalamu alaikum malam. Ya ce ya buge kafiri ne da mota, sai yan uwan kafirin suka ce masa sun yafe. Shin zai yi azumin kafara ne?
Babu azumin kafara. Azumin kafara mumini ake yi wa shi. In ka kashe mumini, wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata, wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'min.
Saboda haka sai in mumini ne, musulmi. Amma wanda ba musulmi ba ya kasu kashi biyu: akwai ahlu zimma, akwai harbiyu. Idan akwai yaƙi tsakaninka da kafuri sai ka kashe shi, ba wai sai an zo yaƙi ba, dama ya ganka zai iya kashe ka a wani lungu, sai ka kashe shi a bisa kuskure, ba ka fara. Duk ne sun yi ijma'i. In kuma ahlu zimma ne, an ɗau alkawari ba yaƙi tsakanin da shi, sai ka kashe shi akan kuskure, ko ya ganka ba zai kashe ka ba, kuma ba ka kashe shi. Wannan an kulla alkawari ne, yarjejeniya, ba yaƙi tsakanin ku. To shine malamai suka yi saɓani, wasu suka ce za a yi kafara, suka ce ba za a yi ba. Zancen da ya fi inganci ni a wurina, wanda Ibn al-Arabi ya rinja cikin Ahkamul Qur'an, shine babu kafara na ahlul zimma. To sai ka ɗauki kafirai da muke rayuwa da su a nan, su ba za ka ce musu ahlul zimma ba, ba inda aka kulla alkawari da su, kuma wani lokacin ana yaƙi da su ma. To idan wanda aka kulle yarjejeniya da shi ba faɗa tsakaninka da shi, shi ma akwai saɓani, to ina ga wanda kuma ba kulle yarjejeniya da shi ba? Ba wani saɓani a ciki. Saboda haka waɗanda muke rayuwa da su a nan ba kafara idan ka abun nan, idan ka buge wani a bisa kuskure, saboda ba a kulle wata yarjejeniya da su na cewa ba za a yi faɗa ba, kuma akan yi faɗan. Ga sunan yanzu a garuruwan, ba gashi a Jos ana yi ba? Ina kulle yarjejeniya? Sannan da wa aka kulla? Kaga ko an kulla ma sun warware wannan kullin, inda can can baya kila ba mu sani ba, kafin Najeriya ta zama Najeriya, ko an taɓa kullawa. Kaga babu wannan. So wannan shine kawai, babu kafara in ba musulmi ba ne ka kare. Amma sun ce sai ka biya diya, diya kuma hukuma ne take karɓa, babu yadda ka iya, dole ka biya. Na'am.
Na mana sai addu'o'i. Sa'annan masu kulawa da masallaci suka ce malam a ja hankalin jama'a wai su daina sanya takalma akan tiles tiles na masallaci.
Tiles ko carpet?
A wannan barandan wajen nan ne.
Ko barandan waje?
Eh.
Ta.
Na.
Masu masallaci sun ce da Allah dan a dinga sa daina sa takalmi don kada wurin ya yi dotti, a dinga ajiye takalmi inda ya kamata a ajiye shi. Yanzu kun ga masallaci na an gyara shi abun sha'awa, sababbin shimfiɗa. Ni na cikin ma ya kamata su ma cikin masallacin a daina shigowa da dotti ko wani abu. Masallaci an gyara, a dinga kafa kafa da gyaran da aka yi domin kada a lalata wasu abubuwa. Allah ta'ala ya samu dace. Wanda suka nemi addu'o'i, Allah ya biya musu bukatun su, mu Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.